Hankali. To kaga duk irin waɗannan a cikinsu ake samu, daga cikinsu ake samu wanda su bi zo su yi ɓarna, su yi zage-zage, su ci mutunci. Yawa, wani ma a masallaci zai zo yi ma sha'ansa. Yawa, amma ba ce masa komi, sai ahalus sunna su ne aka raina. Yawa, da an raina su to sai a ce za a kawo musu latsi. Na idan ga wannan wanda wannan yaro lokacin da ya zagi Allah.
Kowane irin hoto, to shikenan wanda ya fara ɗaukan hotonka Allah ne. Idan da haramun ne Allah ba zai ba, don ya san Allah ba bauta maka zai ba. Amma Allah sai ya shi tun a cikin mahaifanka. Huwa allazi yusawwirukum, shi ne wanda yake suranta ku fil arhami tun a cikin mahaifa, kaifa ya sha, yanda ya so ya zana ku ya.
To ka gani wannan tabbatarwa Allah da hoto yake abinda Allah maɗaukakin sarki ya ƙyamata, kuma farkon abin da aka fara bautan wani Allah da shi, farkon abin da aka fara bautan wani Allah da shi, amma yake tabbatarwa, yake tabbatar da haka. Shi ba ku san yadda za ku yi ƙaransa ba ne, tun da ɗanku ne shi ba za ku yi ƙaransa ba. Kazalika akwai wani ma na wannan. Ga kuma wanda muka faɗa a baya, wannan na yawa, wannan yaron da yake cewa sai ya kafircewa Alƙur'ani ko sai ya bar musuluncin.
Ba gudu ba ja da baya, na rantse da Allah ko a ɗau mataki, wallahi ko ba ɗaukan mataki da kan masu taɓa janabin manzon Allah, ko ƴan wace ɗariƙa ne, ko ƴan wace aƙida ne, ko ƴan wace ƙungiya ne, zuwa kan taɓa sahabban annabi, ka duk abin da ya shafi manzon Allah, wallahi in ba a daina taɓa shi ba yanzu kuma magana an daina, takobi jini ne zai fara magana.
Wannan yaron mai cewa
Billahi al'azim, ko alqur'ani
kaji.
Ko alqur'ani ya fito Sarihan ya bayyana a fili, ya bayyana cewa iyayen manzon Allah makomarsu wuta.
Ya kamata Babu Impossible ya ga wannan.
Allah ma ya sauke, ba haka bane kuma ba zai faru ba. A ce misali nake badawa, a Qur'ani ya tabbata haka, wallahi ni sai na yi wa musulunci bore, sai na bar musulunci.
Yawwa, to kaji ko baba Impossible, wannan shi kuma ya da ku yi da shi? Wannan shi ma dan cikin ku ne wannan, shi ya za ku yi da shi? Ya haɗa ƙur'ani da ku, ko alƙur'ani irin shi a wajensa ƙur'anin bayi da kiman da zai iya hana shi wani abu. Shi me yasa shi ina kuke a jihar Kano yake wannan? Ina kuke?
Yake wannan abun a jihar Kano. Ina kuke? Yawa. Su yi haƙuri, yau network ɗin yau ɗin ne fa sai a hankali na WhatsApp call ɗin gaba ɗaya ma kusan ɗaukewa yake yi. Ya ga sai dai kira ta normal call. Sai dai a kira ta normal call yaƙi. Yanzu nake ganin kiraye kirayen mutane yana ta shigowa daga baya, amma baya tafiya kira. Na'am. Sai dai normal call fa. A kira normal call, WhatsApp call ɗin nan baya tafiya. Ko mu muka kira kama bai zuwa saboda sha'anin network ɗin. Yau network ɗin yana hawa da sauka haka. To kaga irin waɗannan suna nan a cikin Tijjaniya, suna nan burjik yawa, suna nan bila adadin. Amma su me aka musu? Me yasa su ba a yi ƙaransu ba? Daga mai zagin Allah sai mai ƙasƙantar da Alƙur'ani, amma kuma kuna kallon su. Yawa. Su ma sai a kawo shi, ya kawo inda ya kamata a harshensa ya faɗa wa Alƙur'ani, ko ya kawo inda ya kamata ya kalli musulunci ya ce sai wato ainihin zai fita a musulunci, duk da wannan ishinsa ne. Dama musulunci la ikraha fi din, kad tabayyana rushd min al-ghay. Musulunci dama babu dole a ciki. Musulunci addini ne da yake ba wa ɗan adam yancinsa, sai kana so ka yi. Yawa. Saboda haka ka yi wa kanka ne, in kana yin addinin wa kanka kake yi wa. Idan ka yi da kyau ka ga da kyau, in ka yi mummuna ka ga mummuna. Wannan shine. Wannan shine. Saboda haka ya kamata mutane su kama jikinsu, su san me suke yi. Kuma ahli sunna ni ina yi mana nasiha gaba ɗaya da mu ji tsoron Allah, mu tsaya, mu kare mutuncin kanmu, mu kare mutuncin tafiyan abin da muke tafiya a kai, mu kare mutuncin abin da muka ɗauko, mu kare mutuncin abin da muka ɗauko. Sunna Allah madaukakin sarki ke bata kariya. Yawa. Amma duk da haka sai mun tsaya tsayuwan kafanmu, mun ba ta kariya da abin da Allah madaukakin sarki ya wato ainihin ba mu na ilimi da kuma sanin ya kamata. Duk abin da ya zo, wallahi ya kamata 'yan ɗariƙa su sani, ba wani ɗan ɗariƙa da ya isa a Najeriya ya hana mu karanta wani abu wanda ya tabbata a cikin sunna, wanda yake nan a cikin littafin Bukhari ko Muslim. Wallahi babu shi, insha Allah ta'ala babu. Ba wanda ya isa ya kawo mana wannan. Yawa. Kamar yadda kuma babu wanda ya hana ku ku je ku mene ku karanta littattafan ku da kafirci, to babu wanda ya isa ya hana mu kuma wannan. Ya kamata ku san wannan. Sako ne wannan ya kai muku. Yawa. Kowa a bashi ya yi aƙidarsa, kowa a bashi ya yada aƙidarsa yadda ya dace da sunna. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Network ya ƙi ya bar hidiman kiran a yau. Ina ga yan uwa masu ƙoƙarin su samu tadakul, yawa, sai su yi haƙuri, network ɗin yau sai a hankali. Yawa. In dai ba normal kira ne za a yi ba, network ɗin WhatsApp ɗin baya da ƙarfi. Ba shi da ƙarfi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Za mu dakata haka insha Allah ta'ala. Mun samu kiran mutum ɗaya, ina ga yakfi, saboda sha'anin network ɗin yake ya haɗa mu da mutane. Ina ga sai mu dakata haka insha Allah, sai kuma zama na gaba in Allah yadda. Za mu jira wa in uttum udna. Wallahi insha Allah ta'ala Allah ba zai ba ku sa'a ba. Ya kamata ku sani prof ba sa'an ku ba ne ba. A ku je ku nemi daidai da ku. Yawa, ku je ku nemi daidai da ku. Yana magana ne akan hadisan annabi, ba magana ake akan maganan kwamacala ba da magana da taɗin mafarke mafarke ba. Magana ake akan matsayin hadisan annabi, matsayin maganan da annabi ya faɗa. Ga abin da kuma Qadi Iyad shi da kansa ya faɗa. Ce duk wanda ya ƙaryata to Yajibul qatlu, abin da ya kamata shine hukuma ta kashe shi, ta yanke masa hukuncin kisa a kansa. Saboda haka mu muna tabbatarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya tabbatar ya faɗa, saboda mun yi imani da la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Duk abin da kaji manzon Allah ya faɗa wahayi ne, baya magana bisa son zuciya. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani lokaci in Allah madaukakin sarki ya samu na cikin rayayyu.